Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 11. Wannan shine abin da ke tsakanina da Habiba. Ami ta ƙarasa faɗa, kuka na kubce mata da tuno abubuwan da suka faru da ita. Kuka sosai Hanan ta yi lokacin ta gama sauraron Aminta. Ta ce, "Lallai kin fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwa, Ammi. Kuma insha Allahu Allah zai miki sakamako mai kyau. Amma Ammi, a duka labarin da kika ba ni ban ga laifinki a ciki ba. Da zai sa momi ta kasa yafe miki har ni ma ya shafe ni. San zuciya ne da in karɓa gaskiya, Hanan. Kuma insha Allahu Allah ba zai taɓa bata ikon cutar da ke ba. Ko a ce mutuwar ɗanta ma bai sa ta sadu da ba, to sai yaushe? Sai dai mu ce Allah ya sa ta gane gaskiya. Amin ya Allah." Hanan ta faɗa suka ci gaba da hirarsu don ɗebewa junan su kewa. Bayan wata 3 da rasuwar Nabil, abubuwa sun faru na daɗi da akasinsa. Aisha matarsa ta koma gidansu da zama. Ba mamita ta rage sosai wurin mata addu'a. An da mata da hankalinta, ta fara sakewa ba kamar farkon rasuwarsa ba. Tun tana rarrashinta har abin ya ishe ta, wata rana ta mata tas ta ce, "Ke kin fa ishe ni wannan shegen koke-koken naki, Aisha. Tunda ya riga ya mutu ba sai ki yi haƙuri ba, ki nemi wani mijin mana. Idan kuma lahira zaki bi shi ku yi zama auren, sai ki bi shi." Mami Sakina ce take wa Aisha faɗa. A lokacin ta saka ta a gaba tana ta kukan da ta saba yi duk sanda ta tuno cewa ta rasa Nabil, wanda ta ƙwalla faran za ta yi rayuwa da shi. Ta same shi bayan ta gama sadakarwa cewa ta rasa shi. Sai kuma gashi ya zama mallakinta ba tare da zato ko tsammani ba. A lokacin da take murnar farin cikin samunsa kuma sai ta zo ta rasa shi baki ɗaya. Don haka abin ya yi matuƙar taɓa ta. "Mami, yanzu har magana fitar da wani mijin kike min?" Aisha ta faɗa tana cikin damuwa, tana tsare fuskar mominta da kallo. "A'a, da wuma zaki kina begen mata ce don ubanki." Mami ta faɗa a harzike kamar za ta kai mata duka. Tashi Aisha ta shige ɗakinta tana ‘yan ƙunƙuni. "Sakaryar banza kawai. Kin tsaya kina ɓata lokacinki akan matacen da ba dawowa zai yi ba." Mami ta faɗa cikin ɓacin rai tana bin iyar ta da harara. Duk wannan maganar da mami take faɗa ba ta yi tunanin cewa idan har ƴar uwarta ta tana kiran ɗanta da matacce ba. Dai take nuna kamar rashin nasa ba wani damun ta yi ba, amma zai iya ɓata ran ƴar uwar tata. A ɓangare na kuwa, waɗannan watanni ukun da suka wuce na yi su ne gabaki ɗaya a cikin tsananin damuwa da jimamin rashin masoyina na gaskiya da na yi. Gaba ɗaya rayuwata ta ƙara sauyawa akan yadda nake a da. A yanzu na fi shiga damuwa fiye da a lokacin da ya Nabila ya sake ni. Don kullum ina tuna cewa ya rasu fa baya duniyan nan. Ba kuma zai taɓa dawowa ba, na rasa shi har abada. Nakan shiga matsananciyar damuwa. Na rame sosai sai uban fari da na ƙara yi. Kamar yadda nake cikin damuwa haka amma take cikin damuwa. Kuma dama idan har ina cikin damuwa tana fi na cutuwa. Ga rashin mutuncin da muke fuskanta daga gurin momi da baya ƙarewa. Gashi kuma duk yadda nake bana barin bashi ga wanda ya taɓa ni. Amma na kasa kwaɗa kai in kalli momi. Saboda girma darajar ya Nabil da nake gani a tare da ita. Shi yasa ba zan taɓa yi wa mahaifiyarsa rashin kyautatawa ba. Kamar yadda na san ba zai taɓa yi wa tawa ba. Wannan dalilin ne sa nake ƙyale ta duk abin ta ga dama a kaina, in tana yi sai dai in tafi in bata wuri. A gefe ɗaya kuma Alhaji Bilal ne ya sako rayuwata gaba da naci. Ga Sef wanda muke aiki guri ɗaya. Shi ma tun da ya samu labarin mutuwar aure na tun da aka ɗaura ya dawo da takura min. A tsakanin nan ni ma sai da zuciyata ta kusa kamuwa da ciwo, don so biyu ina kwanciya a asibiti. Ran Hama Jabir sai ɓaci yake akan yadda na kasa ɗaukar ƙaddara ina ƙoƙarin kashe kaina. Da haka ya same ni ya ta min faɗa sosai. Wanda ni kuma na ta kuka na kuma kasa ce mai komai, domin kuwa ba ƙaramin sanyi na ba. Kwance da na ta ƙarshe a asibitinsa, da ya sallame ni maimakon ya kai ni gidanmu sai wuce da ni gidansa. A can na zauna. Ko da ya faɗa baba malam da Ami ba su yi musu ba, suka amince. Kan in zauna a can ɗin na ɗan lokaci kafin na ƙara sakewa ga abin da Allah zai yi. Ba dan ina so ba na amince zan zauna ɗin, saboda kawai ina son na nisa da gidanmu a wannan lokacin. Hannu biyu Anti Kalisa da ke fama da kanta ta amshe ni. Da har yanzu da cikin take da wata 6 ba lafiya gare ta ba. Yau da lafiya gobe babu lafiya, haka take ta fama da cikin. Yana matuƙar bata wahala. Wannan yasa Hamma Jabir ke tsananin tausayinta da kulawa da ita sosai. Aikinsa baya hana shi kulawa da ita, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Ba san me yasa take so na ba. Tun farkon zuwan ta gidan Hamma take ta jana a jiki. Dan ma ni ba wani mai saurin sakewa da mutane ba ce. Tunda nake gidan take ta ƙoƙarin kyautata min, ni ma sai take bani tausayi sosai. Ganin take ta fama da kanta. Hakan yasa nake iya bakin ƙoƙari na ganin na taimaka mata da abin da zan iya. Sosai shakuwa ta shiga tsakaninmu da ita. A zaman sati 2 da na a gidan mun saba da ita sosai. Tsakanina da Hamma Jabir kuwa daga gaisuwa sai tambayar jikina da yake yi. Bayan shi babu abin da yake haɗa mu sai wannan azababan idanun nasa da yake min wannan mugun kallon na tsana. Duk lokacin da ya ritsa ni ina waya zai bi ni da wani irin kallo mai kama da na gargaɗi. Nakan kasa fassara shi, ya wuce ya bani ina ta sake-sake a rai. Oho maka kai ka sani. Na faɗa duk sanda ya min hakan. Anti Kalisa kuwa sai dai ta murmushi ta ce, "Ba kya jin magana Hanan. Mijin nawa ke faɗawa haka?" Ni ma murmushi nake sai in ce mata, "Anti, Allah mijin naki ne ba mai gane masa sai ki." Duk sanda na faɗa mata haka sai ta ce, Ku ne har yanzu ba ku fahimci Habibi ba, amma yana da sauƙin kai da daɗin zama. Mutum ne shi mai kyautata abokanan zamansa, sannan mai tsananin kulawa. Ba za ki gane ba ne, Hanan. Ni ma dariya nake yi sai in ce, tunda mijinki ne ai dole ki yabe shi, anti. Kuma dai ya ne, ba so nake in gane ba, don haka ba amfanin da zai min. Ke ko zai wa amfani? Anti ta faɗa. Me yasa zai min amfani? Haka kawai take cewa ta shiru. Ni ma sai na gyara zamana ina faɗin, anyway, kuma dai me bai damu Hanan ba, dan yanzu ma kura ce ta lafiya, shi yasa kika yana yanke hukunci akan rayuwata ina ƙyale shi. Jabir da ya ji dukkanin hirarsu a lokacin da yake saukowa daga sama ba tare da sun kula ba, sai kawai girgiza kai ya ƙara saukowa. Yau matarsa sallama ya tafi asibiti inda ake jiransa. Ya bar musu mataccen kamshinsa da ya sa Kalisa lumshe ido tana kwance a jikin kushin inda take. A nan zaman da ne da su na fuskanci irin tsantsasuwar da Anti Kalisa take yi wa Hamma Jabir. A ɓangaren shi ma na fuskanci yana matuƙar girmama ta da kiyaye haƙoƙinta. Jikina ne ya sanyi da na tuna da ya Nabil da irin soyayya da ya nuna min tun ina ƙuruciya. Ya jure duka da zagi a wurin mahaifiyarsa, ya kasa rabuwa da ni kamar yadda ta umarce shi. Ban san cewa kuka nake yi ba, har sai da Anti Kalisa ta yunƙuro ta dawo kusa da ni ta dafa ni ta ce, "Kukan me yake yi, Hanan?" Kaina kawai na ɗora saman kafaɗarta ina ƙara fashewa da kuka. Bata hana ni ba sai da na mai isa ta tana ta shafa bayana har na gaji na shiru. "Menene kuma?" Ta faɗa lokacin da take goge min hawaye na da tishu ɗin da ta gutsuro a saman tebur ɗin da ke gabanta. Na tuna da yana binne da irin soyayyar da yake nuna min, Anti Kalisa, na yi rashin masoyin da har abada ba zan taɓa mayar da gamarsa ba. Ta faɗa wasu hawayen na sake zubo mata. Ki daina faɗan haka, Hanan, za ki samu wanda yake miki soyayyar da ya zarce wanda Nabil yake miki. An ta faɗa tana shafa bayana. Shiru na ina sauke ajiyar zuciya ba dan na yarda da abin da take faɗa ba. Ana cikin haka tafiya ta kama Hamma Jabir zuwa Egypt. Zai je taron likitoci da za a gudanar domin ƙara wa juna sani. Haka nan ya ji baya son tafiya ya bar Khalisat a wannan yanayin da take ciki. Sai dai zuwan nasa yana da matuƙar muhimmancin da ba zai iya haƙura ya fasa zuwan ba. Ita ma Khalisat duk da cewa tana buƙatar sa a kusa da ita. A daidai wannan lokacin da cikin take gab da shiga watan haihuwa. Ga kuma fama take yi da kanta, amma ka ta bashi ƙwarin gwiwar tafiyar. Da kanta ta haɗa masa kayan da zai tafi da su. Saura kwana ɗaya tafiyar ya ɗauke mu duka zuwa gida. Muna isa sashen Hajiya Mama muka nufa. Bayan mun gaisa na fito, ni ban zauna ba. Sai na nufi sashen Amina don na kewata sosai. A falo na samu Ammi tana zaune saman kujera da laptop ɗinta a saman cinyarta. Tana duba wasu kaya da aka turo mata. Da gudu na ƙarasa na rungume ta ina sauke ajiyar zuciya. Na yi kewarki, Amina. Na faɗa a hankali ina ƙara liƙewa a jikinta. Amina ta shigo da ne da gudu ta rufe laptop ɗinta tana ta jiran ƙarasowa ta, sai murmushi take yi domin kuwa ita ma ta kewa gudan jinin nata kwal ɗaya a duniya. Ni ma na kewa ki, Habibti, ya kike, ya jikin naki, ya Kalisat ɗin? Ina fata dai babu wata matsala ko? Duk muna lafiya, Ammi, babu wata matsala. Masha Allah, haka ake so. Amman kuma gobe zai yi tafiya. Eh Ammi, sallama ya zo ya yi ma. To Allah ya ba da sa'ar abin da aka je nema. Amin. Na faɗa muka ci gaba da hirarmu da Ammi da take ta magana akan Alhaji Bilal. Ya kuke ciki da ke da Alhaji Bilal ɗin, Hanan? Kun daidaita ko kuma har yanzu kin kasa sakin jiki da shi ki fuskanci gaba? Ya kamata a ce zuwa yanzu kin wa kanki faɗa. Hanan, shekarun ki gaba suke yi ba baya ba. Nan da wata 2 zaki cika 24 fa. Nabil ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. Addu'a kawai zaki ci gaba da yi masa. Ita ce kaɗai soyayya da zaki nuna masa. Amma magana ba za ki kula kowa ba taso ba. Dan kin ga babanku ya miki shiru ba yana nufin baya damun sa ba ne. Kawai yana tausaya miki ne, shi yasa kika ga ya baki lokaci. Amma so ki samu nutsuwa tukunna, ya kamata ki je ki tunani. Kuka sosai na shiga yi. Yanzu lokacin da aka taso min da magana aure irin wannan halin nake shiga. Ina tuna cewa wai rayuwa ake so in yi da wani baya Nabil ba. Rayuwa da na gama tsara ta da shi kaɗai. Sai nake jin abin is very difficult to me in ƙara sakewa. Sai dai babu yanda na iya, na san ko ba daɗe ko ba jima dole zan yi aure. Tunda ba zan dawo a haka ba. Amma dai ban shirya ma hakan yanzu ba. Amma da alama su Amin ba za su taɓa ƙyale ni ba. Haƙuri zaki, Hanan, na san da ciwo da wahalar mantawa. Amma idan kika haƙuri kika bar wa Allah lamarin sai ki ga ribar abin. Insha Allah Ami, ke dai kawai ki min addu'a, Allah ya sanya lamarin. Insha Allah, addu'a kullum a cikin yi miki nake, kuma insha Allah za ki ci nasara. Allah zai miki zaɓin da ya fi alkhairi. Allah ya sa, amin. Na faɗa ina share hawaye na. Da haka muka tashi muka shiga sallar azahar. Bayan mun sallah mun ci abinci, sashen Hajja na tafi dan ina kewata sosai. Dan ma ita muna waya da ita. Ina zaune na tashan kamshin ne ya fara mamaye falon. Kafin daga bisani Salama ta biyo baya. Hajji ce ta amsa masa da fara'a tana masa maraba. Kujerar da ke fuskanta ta ya zauna yana bina da wannan kallon da bana so. Me ya saka ta kuka kuma? Ya faɗa a saman labansa ba tare da kowa ya ji ba. Yana kallon fuskar ta ya san ta yi kuka saboda yadda ta yi jawur kuma idanunta suka tasa. Ya san ba ka suka fito daga gida ba. Duk da matan da abubuwan nan suka faru ta daina walwala.
Amma zamanta da Khalisat kwana 2 ya sa ta fara ɗan sakewa. Koya ta samu sauyi yana ganewa saboda yadda ya santa tun a zanin goyo. Ajiya zuciya ya sauke bayan ya gama wannan tunanin. Ya maido da kallon sama fuskar Hajjo a lokacin ta tsare shi da kallo. Fuskar sai ɗinke tsaf don kar ta sako masa zancen da ba shi ba. Cikin nutsuwa sai ya buɗe baki ya gaishe ta. Kai kawai ta gyaɗa tana amsa masa da tambayar sa Khalisat. Tana tare da Hajiya, za ta shigo zuwa anjima. Ya faɗa yana zaro kyakkyawar wayarsa daga aljihu ya amsa kiran da ya shigo masa. Jin zaman shirin ya gundure ni ya sa ni miƙewa ne wa Hajja sallama na nufi sashen mu. Ina amsa wayar Anisa da ta kira ni. Ina shiga a mata tambaye ni. Kin shiga kin gaida mutanen gidan nan kuwa? Daga ɓangaren Hajja nake, Ammi. To ki je ki gaida mamanku, ƴan uwanki ma sun zo sai ku gaisa. To kawai na ce mata, na juya na tafi ɓangaren mama. A falo na same su dukan sun baje suna ta hirar su. Sa'an ci Zainaba ne da suka zo daga gidajensu. Da salama na shiga suka amsa min babu yabo babu fallasa. Sai ma idanun da suka zuba min suna ta bina da kallo. Zama ne a saman kafet kusa da Anta Halimatu da ta ce min na zauna. Na ji daɗin ganin su har cikin zuciyata. Dan Allah ya sani ina matuƙar son ƴan uwana. Su ne dai ba sa jana a jikinsu, suka ware tun ina ƙaramata. Suna yawan tsangwama ta tun ina yarinya. Kisa babu ma wata shakuwa a tsakaninmu. Mama na fara gaisarwa kafin na gaida sa Anti Zainaba da ta amsa min da ƙyar kamar yadda ta saba. Anti Halimatu ce ma kawai ta amsa min da sakewa. Har ta min tayin wani flower da na sami tana ci. Alhamdulillah, na gode. Na faɗa kafin na kalli Bilkisu da za mu iya yin sa'a da ita. Dan ba wani sosai ta girme ni ba. Sannu, haka ta ce min. Na amsa da yauwa, sannu. Dina a takure ya sa ni sallama na fita. Bangaren Hajiya Mama na nufa, ina kallon ɓangaren Momi, zuciyata ce ta shiga nuna min hoton ya Nabil. Yana fitowa daga sashen fuskar sa ɗauke da murmushin nan. Ban san lokacin da na nufi hanyar ba, ina ta yin murmushi. Dafa nan da aka yi ne ya maido da ni hayyacina. Ina ɗagwa don ganin wane ne. Amina ce ta dafa ni, ta ce, "Sannu Hanan, yaushe kika dawo?" Da sauri na share hawan da suka zo min a saman fuskata na ce, "Ɗazun ka zo da Hamma Jabir da Anti Khalisat." "Oke, mu je ciki to," ta faɗa tana kama hannuna. Domin sosai take tausayin Hanan. Duk san ta ganta sai za tana da ɗan uwanta. A ake je an jima zan shigo. Na faɗa mata haka kawai, amma ba shiga zan yi ba. A inda mami ta tsane ni ba ta son gani na ta ga na shiga a sai ta kusan kashe ni. Ita ba ta matsa min ba tunda ta san komai. Da haka na juya na nufi sashen Hajiya Mama, jikina da a sanyaye. Gaishe da Hajiya Mama na ƙara yi, ta amsa da kulawa. Nan tambaye ta ina Asiya, ta ce min ta aike ta. Ban jima muka fito tare da Anti Kalisa da za ta je ɓangaren Hajjo. Haka na shiga na gaishe da duk sauran matan gidan kamar yadda Amma ta umarce ni. Ina komawa na samu ba malam ya dawo, da haka na tafi wurinsa na gaishe shi. Ya ta jana da hira yana ta bin nasiha a cikin hikima. Ranar haka na yi ni da iyayena suna jana a jiki da kyautata min. Sai da Hamma Jabir ya zo ɗaukar mu bayan ya yi sallama da iyayensa gaba ɗaya. Sun jima da baban malam yana masa nasiha da addu'a. Kafin ya shigo ɓangaren Ammi ya kira ni. Dan mun naman kaza Ammi ta bani mai yawa ta ce na bashi. Haka ne wa Ammi sallama na fito ba don na gaji da ganin ta ba. Washe gari da sassafe muka tashi domin jirgin ƙarfe 10 na safe Hamma Jabir zai bi. Da haka muka shiga kicin da Anti Khalisat. Diyan da ne da ita akan ta bari na sai da ta bi ni har kicin muka yi tare. Breakfast mai kyau muka haɗa, sannan muka ƙarasa snacks ɗin da muka fara yi wa Hamma Jabir. A dani muka haɗu gaba ɗaya muna karyawa, inda Hamma Jabir ya amfani da wannan damar ya mana nasiha sannan ya ba mu amanar juna. Ya ce mu kula da kanmu. "Na san baki da matsala, madam," ya faɗa yana kallon matarsa cike da kulawa. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta murmushin ta ce, "Insha Allah zan kula da ita." Ta faɗa tana kallo na. Ni ma kallon su nake cike da sha'awar da suke son junansu, suke kyautawa junansu kuma. Ban da rigima Safiya, kula sosai. Ba na so in ji an ce kin yi kuka, okay? Baki na turo gaba, jin ya ce ban da rigima sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wani ɓoyayyen murmushi ya saki yana girgiza kai dan ya ga abin da ta yi. Nan ne yarinya kawai sai ta yi halin. Ya faɗa a ƙasan makoshinsa. Kalisa kuwa duk kallon su take tana sakin murmushi. Da aka muka gama breakfast ɗin ya tashi. Knocking aka yi, na je na buɗe. Ya Shahid da ya shigo da sallama a bakinsa. "Wata amma kin samu lafiya. Har wata ƙiba na ga kin ƙara kin yi fresh," ya faɗa cikin zolaya. "Haba, wace irin ƙiba kuma ana?" Na faɗa ina murmushi. "Tafiya za mu ko kuma surutu ka zo yi?" Amma Jabir ya faɗa yana ɗaura fuska. "Sorry babban yaya, bismillah mu je." Shahid ya faɗa yana sosa kansa. Ina ɗauka muka haɗa ido da shi ya watsa min wannan azababban idanun nasa. Masu sa mutum ya shiga taitayinsa. Baki na turo gaba na nufi ɗaki na ɗauko mayafi. Sai ya taɓa cewa ganinsa ya ɗauki ido daga hanyar da ta bi. Yana ɗagowa ya ga Shahid ya tsare shi da ido. Fuska sai ya ƙara haɗewa ya gaba. A ɓangaren Shahid kuwa mamakin kallon da ya gaba Hanan da shi ya yi. Saboda ya san shi ba ma abocin kallon mutane ba ne. Hasali ma ɗabi'ar da ya tsana kenan ta ƙure mutum da kallo. Kafaɗa saye da ka ya ɗauki luggage ɗinsa shi ma ya fita. Sanda na fito duk sun fita, don haka ni ce ƙarshen fita. Yana tsaye jikin mota yana amsa waya cikin nutsuwarsa. Ya kyau sosai cikin ƙananan kayansa. Ƙafarsa sanye take cikin black leather boot.
Hannunsa ɗauke da kyakkyawan agogonsa Rolex. Permanent ƙamshinsa ne dai na Azaro da aka san shi da shi. Sai kuma wani turare da ya sirka da na kasa tantancewa na iri ne a jikin shi. Sassarƙan baƙin gashinsa ya sha gyara, sai shining yake yi. Haka kwantaccen baƙin sajensa da ya zagaye kyakkyawar fuskarsa ya ƙara masa kyau, sai ɗaukar ido yake yi. Duk a cikin abin da bai fi minti 2 ba na gama ƙare masa kallo. Masha Allah, in dai kyau ne da kwalisa, Hamma Jabir bakura ne. Sai dai baƙin hali, fuskar nan kullum ba rahama. Nake mitar a hankali lokacin nake ƙarasuwa jikin motar. Abin da bata sani ba shine tunda ta fito idonsa yake kanta. Sai dai ba wanda zai gane haka saboda a zahiri hankalinsa yana kan wayar da yake amsawa. Sai dai a baɗini kuma duk wani takunta ɗaya akan idonsa take. Yana kuma ankare da kallon take ƙare masa shi. Hamita take yi yana kallon bakinta na motsawa, ya kuma san halinta ne. Sosai ita ma shiga da ta na doguwar riga atamfa straight gown ya mata kyau. Ɗinkin ya zo na das a jikinta kamar koyaushe. Ta kashe ɗaurin Zahra Buhari. Sai yalwataccen mayafin da ya shiga da atamfar da ta yafa tun daga saman kanta. Ƙafafunta sanye cikin dogon takalmi ƙirar Italiya baƙi mai ɗan tsini. Sai ya ƙaramar handbag ɗinta. Sanyayyen ƙamshin jikinta yana ratsa hancin na mutanen wurin. Gaba ɗayansu ido suka zuba min a lokacin da na iso. Dan sosai wankan da na ya yaƙe su. Kamar yadda Hamma Jabir yake gwani gurin iya tsara kwalliyar da ta dace da shi, to ni ma haka nake a wannan fannin. Dan shi yasa friends ina ma suka kira na da babbar yarinya. Na fito, na faɗa ina kallon Anti Khalisat da ke kallo na. Masha Allah, kin kyau sosai Hanan. Na gode anti. Na faɗa ina sunkuyar da kai ina murmushi. Duk mota ɗaya muka shiga, ni da Anti Khalisat muna baya, su kuma suna gaba. Haka muka je har airport muna ɗan taɓa hira, nake faɗa wa Anti Khalisat daga nan office zan wuce. Lokaci zuwa lokaci muna haɗa ido ta mirror idan na ɗago. Da na gaji da hararar da yake min, duk in muka haɗa ido sai na kwa a fuska ina masa kallon me kuma na yi. Sai kawai ya ɗauke kai ba tare da ya ce komai ba. Mun isa daidai an fara cigiyar fasinjoji, don haka ba ɓata lokaci ya nufi inda ake neman su. Bayan ya runguma matarsa ya sumbaci goshinta. Ita ma rungume shi ta yi, hawayen da take makalewa ya zubo mata. Kar ki kuka mana, insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo. Kai ta ɗaga masa kafin ya sake ta, suka rungumi juna shi da ƙaninsa. Kafin ya sake shi ya ɗan daki kafaɗarsa. Ni kuwa idanu kawai ya zuba min yana min kallon da na kasa fassara shi. Kafin a hankali ya furta, "Take very good care of yourself." Ni ma dai ina kallon sa ne yasa na fahimci abin da ya faɗa. Sai da shi kafin muka shiga mota kowa jikinsa a sanye na kewarsa da muka fara tun yanzu, musamman Anti Khalisat. Wurin aikin da ban samu zuwa ba muka koma gida. Saboda Anti Khalisat na ga tana cikin damuwa kawai dannewa take yi. Kafin mu karasa gida zazzaɓi ya rufe ta. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.